An sha ƙalubalantar gwamnatin APC su faɗi aiki ɗaya rak wanda Tinubu ya yi a farkon gwamnatin shi zuwa yanzu. Har yanzu babu aiki ɗaya wanda mutanen APC ke faɗa, tun daga ƙaramar hukuma, jiha har tarayya, babu. So wannan aiki na hanya da ake magana, idan gaskiya ne mai girma gwamna ya je ya hana wannan aikin, wanda kuma zargi na mutanen Katsina ya ƙara zama ba zargi ba, ya zama tabbas. Ma'aikatan gwamnati ma na gaskiya, idan aka kwana biyu uku ba a yi albashi ba, da ɗan uwa ya haɗu ɗan uwa zai ce Allah shiru. Dan Allah, sai a ce yanzu shekara ɗaya, shekara ɗaya da wata 7, mutanen nan wasu sun rasu, wasu sun gudu sun bar iyalinsu saboda ba su da abin da za su riƙe da iyalinsu. To ai ko daga Nijar aka shigo da mutanen nan, a matsayinsu na ma'aikata wanda suka hidimta wa gwamnatin Katsina, ya cancanci a yi bayani da su, a yi masu lafazi, a ba su haƙƙunansu, a kuma nemi yahiyarsu. Da farko na zo in bayyana ma duniya dai na bar jam'iyyar ADC na koma jam'iyyar PDP. Na zo wannan kafa mai albarka don in mai da maganganu musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Bindawa da me ke sunan mutumin nan, Isuhu Ali Musawa, da kwamishinan yaɗa labarai na jiha, wanda suke ta kai gwamnati su kai mari wurin su ga sun kara mai girma gwamna akan magana da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Mani da Bindawa ya yi. Ɗan majalisar tarayya na farko dai ya bar jam'iyyar APC, ya ce ya bata saboda yana kyautata zaton yin takara gare shi wannan lokacin ba alkhairi ba ne ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya yi magana mai matuƙan mahimmanci wadda ya kamata duk wani jami'in gwamnati, in dai yana son gwamnatin da gaskiya, to kwai ya zo ya ba da ansa dangane da wannan maganar da shi ɗan majalisar tarayya ya yi. Ɗan majalisar tarayya ya yi magana kan titin da ya tashi daga Funtuwa wanda aka maida shi hannu biyu har zuwa cikin garin Katsina. An fara aikin nan saboda an ba Sanata Yakubu Lado Dan Marke kwangila aikin hanyar. Sanata Yakubu Lado Dan Marke, a kodin abin da ɗan majalisar tarayya ya faɗa na Mani Bindawa, ya ce ɗan kwangila ne. In ba a ba shi aikin hanya a Katsina ba, za a ba shi a Ogun, za a ba shi a Imo, za a ba shi a Lagos. So wannan sana'a shi ce. An ba shi kwangila wannan hanya, ya zo yana aikin wannan hanya. Mai girma gwamna da shi da wasu 'yan kwazai sun tafi wurin shugaban ƙasa sun roƙi alfarma a dakatar da wannan aikin saboda kamfanin da aka ba kwangilai na ɗan adawa ne.
Wasu za su ce me ya haɗa ɗan majalisar Bindawa Mani da aikin hanyar Funtuwa?
Aikin hanyar Funtuwa, kar ka manta, aiki ne na gwamnatin tarayya, wanda inda ma mai girma gwamna sun kai hankali nesa, da sun bari an ida wannan aikin. Ya zuwa yanzu kila shine aiki ɗaya tilo mu a sanin mu mutanen Katsina da za a iya cewa shine aikin da Tinubu ya yi a jihar Katsina daga farkon shi farkon Tinuwa har zuwa yanzu. Amma kash, an sha ƙalubalantar gwamnatin APC su faɗi aiki ɗaya rak wanda Tinubu ya yi a farkon gwamnatin shi zuwa yanzu. Har yanzu babu aiki ɗaya wanda mutanen APC ke faɗa, tun daga ƙaramar hukuma, jiha har tarayya, babu. So wannan aiki na hanya da ake magana, idan gaskiya ne mai girma gwamna ya je ya hana wannan aikin, wanda kuma zargi na mutanen Katsina ya ƙara zama ba zargi ba, ya zama tabbas. Tabbas in the sense mutane suna jin raɗe-raɗi da yau ga wani jigo daga gwamnatin tarayya, don kujera ta ɗan majalisar tarayya babbar kujera ce a ƙasar Najeriya. Kujerun ma ƙididdigaggu ne suke yi ma ƙasar nan dokoki. Shugaban ƙasar in yayi kasafin kuɗi sai ya je gaban su ya kare shi. So yana da sani game da wannan al'amarin. Ya zargi mai girma gwamna da hana ci gaba da wannan aikin. Akan mi? Wannan jiha ba ta duk raɗa bace shi kaɗai, jiha ce tamu gaba ɗaya. Babu dalili dan adawa kai kana gwamna, wani ya je an ba shi kwangila aiki, ya zo yana aiki, ka je ka ce a bayyan aikin. In jihar kake so da gaskiya, bayan ka hana aikin ko ka sa a janye aikin daga hannun shi, sai ka ba wani yayi.
Wani lokaci fa ku 'yan adawa idan ku rufewa ke wurin ganin ayyukan alherin da wannan gwamnatin ke yi. Ba ka ga wasu ayyuka da Tinubu ya a jihar Katsina ba kake kalubalanta su?
Yanzu Tinubu in akwai aikin da ya yi, mu muna jin daɗin wannan kafafen yaɗa labaran na zamani don suna ba mutane dama su zo su yi maganganu. Idan akwai aiki da Tinubu ya yi a Katsina ƙwara ɗaya wanda aka fara aikin aka kammala shi cif.
Daga farkon hawan shi mulki zuwa yau, don Allah muna jiran jami'an gwamnati, dillalai na labaran ƙarya, su zo su kare wannan tambaye. Na ɗaya kenan. Na biyu, wato ina son mutane su gane, ko mutumin jihar Kano in ya ji cewa gwamnan Katsina ya shiga gwamnatin tarayya ya nemi alfarma a dakatar da aikin da ake don ya taimaki mutanen Katsina, gaskiya sai sun yi Allah wadai da wannan al'amarin.
To, Bar mu dawo da a jam'iyyar APC da na ga bakinka na ta ƙoƙarin ka diran musu.
Sai sun yi Allah wadai.
Me kake so ka ce game da jam'iyyar APC a jihar Katsina?
To, APC jam'iyya ce wadda da mu aka halitta ta, da mu aka yi ta. Amma ban taɓa ganin daƙiƙiyar jam'iyya ba. Jam'iyya wadda ba ta son ta gyara. Jam'iyya wadda kullum kore ta ta tura masu amfanin cikinta. Jam'iyya wadda ba ta sauraren koken mutane. Kullum idan mutum ya carbe kama madafa iko, to gurin shi tattake na ƙasa, shi ya makalkale.
Anya, Honorable Sunusi, mutane za su ce baka cikin jam'iyyar kuma ka san irin waɗannan abubuwa?
Wannan jam'iyyar APC, na gaya ma, da mu aka yi ta.
Yanzu ai baka ciki.
Mun santa. Abin duk da aka yi shi da kai, ai baka cewa ka rasa wani abu cikin shi. Ina tabbatar maka akwai abokanmu da yawa da aminanmu da yawa, wasu na cikin gwamnati, wasu ko ba su cikin gwamnati, amma yan cikin jam'iyyar APC din ne. Wallahi idan ka ji maganganun da suke yi sai ka yi dariya. Dole wato mu adawa ta hima mu daɗi ma, don muna da yancin mu yi magana, kuma abincin da Allah ke bamu bai hana mu ba. Muna faɗin abin da muke ganin ya kamata a faɗi, amma kana cikin gwamnati ana kurakurai baka iya faɗi, kuma an haɗa kuskuren gwamnati ka zo ka kare ta. Yanzu ɗauki abin da wannan shugaban gware Isu Ali Musa yake, ko wane ne, ka ɗauki maganganun da yake yi. Wato wannan mutumin da ya san irin zunubi ko laihi gagarumi da yake ƙara aikata ma gwamnatinsu, wallahi da ya ja baki shi shiru.
Yana cikin 'yan shahada duk raɗa da ke jawo mutane don su kaunaci wannan jam'iyya.
Wato wannan
Anya an yarda da kai?
Shahada'u daban, ka gane, ko ilimi daban, isar da saƙon ilimin ma daban, kusancin shi da gwamnati daban, amma yawan maganganun shi ba abin da suke ƙara ma gwamnati sai makiya. Sai a ce duk mutumin da ke Mani Bindawa, memba na Mani Bindawa, ya sauka daga APC, ya zo ya yi ƙorafi kan wannan titin na Huntuwa zuwa Katsina. Ina ruwan Isu Almusawa da zai zo ya magana ya ce memba an taimake shi bai gode ba? Shi waye?
Isu Aliyu nan wa dan jihar Katsina ne kuma dan yankin Huntuwa ne, ba ya da ikon yin magana akan abin da ya
Huntuwa ta shafi Mani Bindawa? Ya bari sai abin da ya shafi yankin su. In yana magana Gwagware, sai waɗanda ke da alaka da Gwagware Foundation su yake mu'amala da su da kuma jami'an gwamnatin su. Amma wannan ya bar gwamnatin, bai cikin, ya bar jam'iyyar gwamnati. Ya za a yi a ce duk wanda ya magana sai ya mai magana? Ko magana nan ba iya magana ya ba. Inda yana karanta comment section kaɗai in an yi hira da shi, ba wanda zaton yana iya ƙara dawowa ya ƙara magana. Mutane su gane, musamman jami'an gwamnati, Katsina ta yau ba Katsina ta jiya bace ba. Ina yin wannan magana, mutanenmu suna wayewa, suna fahimta abubuwan da kaje su dawo. Sannan idan gwamnati ta natsu, ta gamsu da abubuwan da take ma mutane 100% wannan abun abun alheri ne, yau sai ta turo mutane sun kare ta.
Bari mu koma jam'iyyar taku ta PDP da kace ka koma yanzu. Ya kake kallon wannan rikita-rikita da ke tafi a jam'iyyar taku da har ma yanzu kake kallon wata jam'iyya baka kallon taku?
Jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai tsari, jam'iyya ce da ta daɗe tsawon lokaci tana hidimta wa Najeriya. Mafi yawancin ayyukan raya ƙasa da Najeriya ke takama da su, take nunawa a bikin demokuraɗiyya ma, an samar da waɗannan rinjayen ayyukan daga jam'iyyar PDP. Na ɗaya kenan. Na biyu, jam'iyya ce wadda ba ta da ruɗani, ba kamar tsohuwar jam'iyyar da na baro ba ta ADC, wadda har yanzu ma ba wanda ya san me ma ke damun ADC din, ba wanda ya san me zai faru in an jima na dangane da tsare-tsare. Har yanzu ko program ɗaya ADC ta Katsina ba ta fara ba, saboda 'yan takarkarin gwamnan Allah kaɗai san adadinsu. So in an ci ma gwamnan, Allah kaɗai ya san wa za a rantsar, wanda ma ba a kama hanyar cin zaɓen ba, saboda jam'iyya ce da a gina ma da kama karya da san zuciya. Shi yasa muka gudu muka batta don mu zo mu ƙarfafa ma jam'iyya adawa sahihiya wadda take da jagoranci ɗaya, jagoranci na kirki, jagoranci na gaskiya, jagorancin Sanata Yakubu Lado Dan Mulki.
Kana da fatan cewa za ku kai bantanku a wannan zaɓe mai zuwa?
Insha Allah.
Ganin cewa fa akwai zarge-zarge akan shi mai gidan naku na cewa mutum ne ɗan kasuwa, da kasuwa ta ba da riba ta zo zai kwashe ya take gaban shi.
Wannan magana magana ce wadda in an yi ta, wato ya kamata mutane su riƙa auna magana in an yi. Ka dubi Sanata Yakubu Lado Dan Marke, ka ce ɗan kasuwa a kawo kuɗi a bashi ya janye takara. Wa aka taɓa yin haka da shi? Ina shaida, ina hujja? Ai in an taɓa yi, wani ya ce eh, da ni aka yi cinikin. Saboda irin ciniki na kujerar gwamna ai ba a yin shi daga mutum sai mutum. Akwai shahada'u waɗanda suke jikin Yakubu Ladan, kila waɗanda aka fara dillancin da su daga lokacin da ya fara takarar gwamna zuwa yanzu, kila wasu mutane sun rabu da shi, kila ya samu waɗansu. Ka saurare ni. Daga cikin waɗanda ya rabu da shi ɗin zuwa yanzu, da wa aka taɓa ƙulla cinikayya da shi wanda zai iya zuwa ga mutanen Katsina ya tsaya tsakani an yi ciniki na cewa Yakubu Lado ya janye takarar gwamna a bashi ₦1 ko ₦2? Sannan kai yanzu a hankalce daidai ne mutumin da yana iya buga ƙwallon shi ta shiga raga ya ci gwamnan nan, sai a ce wani gwamna zai iya bashi kuɗi ya janye? To nawa gwamnan zai bashi da zai haƙura? Shi kuma in ya zama gwamnan, ka gane bayanin, in ya zama gwamnan, waɗannan kuɗin da ake cewa za a bashi, shi in yana gwamnan bai hida cewa ya zama da shi ke bada kuɗin ba, ana abun da ake sai shi a bashi. Wannan ba gaskiya ba ne ba.
To Yusuf Ali nan da kake magana ya yi zargin cewa jagoran naku ma APC yake ma aiki, tunda yaron Wike ne, Wike kuma APC yake ma aiki. Me zaka ce game da haka?
Halin da siyasar Najeriya ta tsinci kanta tun daga radda aka rantsar da shugaba Tinubu, tun ma lokacin zaɓen shugaba Tinubu, gwamnoni da Wike ke jagoranta daga PDP wanda suka taimaka wa APC, APC ta ci zaɓe. Nyesom Wike an ba shi ministan birnin tarayya, kuma suna da aminci. Kuma yanzu in ka ɗauki wani Nyesom Wike ɗin, ai Abuja muke magana. Ministan Abuja, tun da aka ƙera birnin tarayya Abuja, ga wanda ya san Abuja, ga wanda ya san abin da ake ce ma ci gaba na birnin tarayya Abuja, akwai ministan da ya yi Nyesom Wike ayyukan alheri Abuja? Filaye da ɗaga darajar muhalli da gine-gine da motsa tattalin arzikin Abuja. Mu da duk kwaraɗa zai koyi da abin da Wike ke yi Abuja, da sai mu ce Sanata Yakubu Lado Dan Marke ba sai ya takarar gwamna ba. Saboda malam duk kwaraɗa yanzu kwangiloli da yawa zarge-zarge shi ke yin su, wasu ma baƙi ne ake kawowa suke yin su, ba 'yan Katsina ba.
Wannan magana tana nuna karayawa.
Ba karaya ba ce ba. Na ce da gwamna duk kwaraɗa zai koyi da abin da Nyesom Wike ke yi Abuja, to ina tabbatar maka, to ai satisfaction muke nema, muna neman ci gaba. Duk mai mu'amala da birnin tarayya ya san arziki ya ake birnin tarayya Abuja. So irin wannan abin da ake Abuja shi muke kwaɗayi Sanata Yakubu Lado Dan Marke ya zo ya tabbatar da shi a jihar Katsina. Kaga ka ɗauki ma'aikatan Katsina Motel, wai ni mutanen nan suna gaya mai girma gwamna gaskiya kuwa? Su jami'an gwamnati da ke karaɗi, da ke kai kawo, da ke tsallan katsa labile, idan ana kuskure amfanin mukarraban gwamnati su samu mai girma gwamnati ta hanyoyin da suke maganganu da shi a gyara wuri kaza. Yau ma'aikatan Katsina Motel wa shekara 1 da wata 7 ba albashi, ba a kore su aiki ba, an kore su aiki, Allah kaɗai sani.
Wannan magana fa za a ce kamar an gama ta, tunda gwamnati ta kawo kwamitin da zai duba matsalolinsu ya kawo mata rahoto.
Ni ban gamsu da wannan ba. Yaushe aka naɗa kwamitin? A yanzu shi mai girma gwamna bai karɓi albashi, mukarraban gwamnati ba su karɓi albashi, ma'aikatan gwamnati ma na gaskiya idan aka kwana biyu uku ba a yi albashi ba, da ɗan uwa ya haɗu ɗan uwa zai ce Allah shiru. Dan Allah sai a ce yanzu shekara 1, shekara 1 da wata 7, mutanen nan wasu sun rasu, wasu sun gudu sun bar iyalinsu saboda ba su da abin da za su riƙe da iyalinsu. To ai ko daga Nijar aka shigo da mutanen nan a matsayinsu na ma'aikata wanda suka hidimta wa gwamnatin Katsina, ya cancanci a yi bayani da su, a yi masu lafazi, a ba su haƙƙunansu, a kuma nemi yahiyarsu.
Me kake so a musu yanzu?
Ina son a nemi ma'aikatan Katsina Motel da gaugawa, a biya masu haƙoƙinsu kuma a nemi yahiyarsu.
Dan ƙarshe, mene saƙonka?
Daga ƙarshe, kai ya suna wannan ciyaman ɗin, Badaru na Bindawa. Badaru, kai kanka lokacin da kake empowerment ɗinka, don kana kwaɗan a baka takarar memba ne na House of Reps, amma da ka zo kaga abin bai samuwa, sai ka koma gehe ka shiru. Yanzu Badaru, Ka zo ka yi ma jama'ar da suke ƙarƙashin ka bayani, daga ranar da aka rantsar da kai zuwa yanzu, naira biliyan nawa ka taɓa? Biliyan nawa ta zo hannunka? Me kai ma mutanen Bindawa da ita? Yanzu kai har baki gare ka na in wani ya canza jam'iyya ka zo kana ɓaɓatu, kana kwakwazo. Yana da 'yanci ya canza jam'iyya. Shi kanshi duk ɗan ya ga dama yana iya canza jam'iyya. Tinubu in ya ga dama yana iya canza jam'iyya. Wannan dama ce da tsarin mulki ya ba duk wani ɗan Najeriya. Amma dan mutum ya canza jam'iyya, kuma magana da yayi, ya yi magana cewa ba a mutunta mutanen Daura Zone ba, saboda members da yawa da aka kwashe duk ɗabe ba su dama su koma ba daga Daura Zone ne. Sanatan Hunto Zone ya koma, sanatan Katsina Zone ya koma, sanatan Daura Zone bai koma ba. Laihin mi mutanen Daura Zone suka yi duk Raɗa? Magana da honorable member Ahmad Yusuf Duru, idan akwai ansar da za a bashi, ya zama na ansa ce da ta alakanci magana da ya yi. In kuma kuna da wata magana daban, to wannan sai ku zo ku yi wani bayani daban.